Assalamu alaikum, barka da sake saduwa a cikin sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, muna yawan abubuwan da suka samu kuɗi online da dai sauransu. So yau ma na zo muku da wata hanya da za ta ba ku samu kuɗi ta cikin wayar. So nan ba da ɓata lokaci ba, sai mu je in nuna muku ga abin yake. Kuma kai da Allah, idan farkon zuwa ne wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka taimaka ka je ka subscribe, ka samu ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Saboda hakan ne zai sa ana ɗora sabbin bidiyo za su sanar da mun gode. So link ɗinka yana description, idan ka taɓa zai kawo ka wannan wajen. Nan ga yana an ce "Enter your phone number". Sai ka zo ka saka phone number ka daga nan gurin da kake gani an ce "Enter your phone number". Bayan ka sa, ka yi creating ɗin password. So bari mu saka yanzu. So kamar yanzu kamar haka mun saka alal misali, sai mu zo nan mu samu mu sa password haka. Password, sai ka rubuta password, zaka iya sa lambobi, za kuma ka iya sa iya letters. To mu bari mu letters mu gani. So to bayan ka saka, ga nan ƙasa ya an ce "Confirm password", sai ka sake taɓa, sai ka sa password ɗin da ka sa a can sama irin. So bayan ka saka yayi daidai, sai ka zo ƙasan nan "Enter captcha". So lambobi su ne za ka saka wurin. So bayan ka saka register na yayi wannan kala wajen register haka. Ok, to sun ce masa "Invalid phone number". Okay, 2929 070 41 29 29 98. Yauwa, to gashi nan yanzu mun saka daidai, sai mu danna register. Gashi nan yana loading. Ok, captcha ɗin ta ɗan tsufa. To ko da ya nuna maka haka, sai ka taɓa wannan captcha ɗin, za su canza ma wata. So yanzu kun ga sun canza, sai ka zo ka sake sa wannan sabuwar. 32 78. Yauwa, haka ne. Sai ka danna register, insha Allah zai ma register successful. Yauwa, to kamar yadda kuke gani yanzu ya mana register successful, ga yana ya nuno save. Sai ka yi saving ɗin password ɗinka. So ga shi nan kuna gani yadda abubuwan yake. Ga wajen buy coin nan, withdraw nan, about us nan, ga bayanan su nan dai. Ya danganta in kana so ka tsaya sai ka karanta duk ga sanan yanda suna ta bayani yanda ake suke making ɗin kuɗin su ma su ƙirƙiri platform nasu. Yauwa, wannan shine. So then ga shi nan daga ƙasa. So sai kuma wajen zuwa ka duba ka yi deposit. Yauwa, so bayan ka zo ka yi register dama, za ka ga gashi nan sun baka ₦700. Gashi nan kuma daily login, gashi nan za su baka 10. Yanzu inda za ka yi sign in, gashi nan za ka ga sun baka ₦10. So a kullum za ka ke yin hakan, za ka ke yin hakan. ₦10 nan za ta ke ƙaruwa. In ka za ka iya jurewa ka yi ta yi, ka yi ta yi. So kullum 10 naira ne za su ke daɗa maka. So amma but kawai ka samu in dai kana da hali kawai ka yi investing ko 2,000 ko 3,000 ne ma, tunda shine minimum deposit 3K. So ga nan inda za ka yi binding ɗin bank account ɗinka, ka zo ka saita account number ka da komai. Ga nan inda za ka yi downloading ɗin. Ga nan inda za ka yi withdraw. To yanzu za mu zo mu nuna muku yadda ake yin deposit a ciki. In mutum yana so ya yi deposit. So sai ka zo ka taɓa wannan, ga nan my invest ɗin nan. So sai ka ɗan jira shi ya buɗe. Ok. So bayan ka zo ga nan, sai ka zo ka taɓa wajen wannan home ɗin mu gani. So bayan ka zo wajen home ɗin nan, ga su nan dai abubuwan duk kuna gani yadda suke. So mutum idan kana so ka yi deposit, Sai ka zo ka taɓa wajen wannan rank ɗin. Yauwa, to bayan ka zo nan, ga nan an ce ma buy coin. In kana so ka yi depositing, sai ka danna buy. So bayan ka danna buy, ga nan yana nuna ma daga 3,000 ne zuwa 10,000, 30,000 zuwa ga nan haka. Ga nan in kana so ka yi depositing, ga nan na 3,000, na nawa ne, ga nan dai. So mu bari mu gwada yin depositing na 10,000 mu gani. Sai ka danna deposit ɗin nan. Sai ka ɗan jira shi ya buɗe, su baka account number da komai da komai. So yauwa, mutum ya tsaya lura a nan gurin, saboda a nan ne ake yawan samun matsala wani lokacin wajen tura kuɗi. So idan ka zo nan, ga shi nan amount 3,000 za ka tura, ga sunan mai account nan, ga bankin na UBA, ga account number nan. So wannan copy account number, sai ka copy account number ɗin nan. Wannan rubutun na ƙasa gashi nan kuna gani. Wannan rubutun na ƙasa shine za ka yi copy a cikin can app ɗinka, za ka je ka saka shi a cikin app ɗinka. Wannan gurin, wannan lambobin za ka kwafe su, saboda a narration ake zuwa ake sakawa a cikin narration, saboda su ne ake yawan samun matsala wani lokacin. So sai ka kwafe su sosai da sosai saboda kar su baka matsala. Yawwa, so ga nan kuma upload screenshot shine inda zaka zo ka yi uploading ɗin screenshot nan gurin. Nan idan kai ka saka wancan narration ɗin da komai da komai, su ne za ka yi uploading na screenshot ɗin wannan abun ɗin da ka yi. Ok, so ba abun nan za mu yi ba. So bayan ka yi uploading screenshot, ga nan, sai ka zo nan input sender name. So idan sunanka ne, bankinka ne, to sai ka zo ka rubuta sunanka a nan gurin. Bayan ka gama, sai ka zo ka danna submit ɗin nan. To kasancewa mu ba saka za mu yi ba yanzu, na gwada muku ne da yanda ko da mutum yana gani yana da sha'awa zai saka sosai, hakan zai bi wannan procedure ɗin. Yawwa, so bayan ka saka, ka je ka tura kuɗin, insha Allah kana dawowa za ka gani sun nuna maka nan, za ka ga sun nuna maka kuɗinka a balance ɗinka. In ya so ka zo ka sai na 3,000 nan, to kullum zai ke baka 300 ne kullum. Kaga kana tara, kana tarawa dai tsawon kwanaki. So nan kuma ga referral link ɗinka nan, nan za ka zo ka ɗauka. Duk mutum ɗaya idan ka bashi ya rijista har ya yi verifying na account ɗin, ya sa kuɗi, za su baka 300. Kuma ga tsarin referral ɗinsu nan, 7% za su ka samu, 12% revenue per day, level 3 promotion. Tun daga ka inviting ɗin wani, shi ma ya inviting ɗin wani, shi ma wancan ya inviting ɗin wani, duk za ka samu commission ta su. So wannan tsarin da gaskiya yana da kyau in dai mutum yana da hali ya samu ya ɗan yi shi. Nan ga wajen recharge record nan, abin da ka tura za ka je ka ga ko kai withdraw. Ga nan customer service ɗinsu nan, ga withdraw ɗinsu nan, ga download app ɗinsu nan, ga nan inda za ka je ka saita account ɗinka. Kamar yadda kake gani, ga nan za ka sa beneficiary nan, sunan bankin ka ko kuma sunan wani bankin wanda kake gani shi za ka tura kuɗin ko da ka tara. Nan gashi nan, sai ka password ɗinka ne dama gashi nan. To nan ga bank name, sai ka sa bankin name ɗinka. Beneficiary account number, sai ka goge wannan phone number, sai ka sa number wayarka a wajen. So bayan ka haka, sai ka yi submitting, shikenan. Daga nan za ka ga ya nuna ma successful. So ko da yaushe in ka je ka cirewa, za ka ga kawai normal successful ka cire. So duka duka dai anan za mu kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Sai dai da Allah muna roƙon ku, in kai farkon zuwa ne wannan channel tawa mai albarka, kar ka manta da Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa.